Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi, musamman masoya kallon fina-finanmu Izzar So, Gargada da kuma Bugun Zuciya. Kamar yadda kuke gani a hannuna, wannan ita ce poster ta Bugun Zuciya wadda aka buga ta domin ɗan downloading. Ita ce official poster wacce ɗan downloading zai siya kuma zai riƙa turawa, ya rinka sayarwa, yana saukewa yana sayarwa ma masu kallo domin ya ci halakinsa, kamar yadda muke faɗa a kodayaushe. Saboda haka duk mai son wannan poster, akwai lambobi da aka saka domin neman inda za ka sai wannan poster, ka liƙa a wurinka inda kake saukewa kana tura mutane. Duk wanda aka kama kuma ba tare da wannan poster ba kuma yana tura Bugun Zuciyar Masoya, to hukuma za ta ɗauki mataki a kansa. Muna fata za a bi doka a zauna lafiya. Wannan ita ce postar Bugun Zuciya, Bugun Zuciyar Masoya, kamar yadda kowa ya sani. Sannan idan ka saye ta kai dan downloading, za ka tura Bugun Zuciyar Masoya har na tsawon wata 3, sannan za a sabunta sabon poster, sannan a ci gaba da sayarwa. Muna fata kuma muna roƙo a kuma wannan, kamar yadda ka sani, kamar an yi muku gata ne domin cin halakinku a kuma wannan shine kamar receipt, lallai shine kamar an sahale maka inda ka sai wannan poster ta Bugun Zuciyar Masoya domin ka sauke kai ma ka ci halakinka. Mun gode, Allah ya bada ikon bin doka da oda.
Sanar da 'yan downloading cewa lokaci yayi na sabunta Bugun Zuciyar Masoya, shi yasa muka sake bugota domin ka ci gashin kanka. Gashi nan Bugun Zuciyar Masoya a season 4 kenan. Muna gabatar da ita ga duk ɗan downloading domin ya je ya saya ya ci halak ɗansa. Ka ci halak ɗinka ka zauna lafiya.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Nafisa.
Ina yini?
Lafiya lau. Nafisa, daga ina kike da uwar ranar nan haka?
Na je wajen ki ne gida, sai kuma na tarar baki nan.
Allah sarki, amma kin tada Sadiq din a gidan ko?
Eh, na same shi.
Nafisa, ya na ga damuwa a fuskanki? Da halama ya bata miki rai ko?
A'a wallahi na ba ko ɗaya.
To me ya same ki na ga damuwa akan fuskanki?
Wallahi ina kawai dai ina zulumi ne, amma babu komai.
Nafisa, ki kwantar da hankalinki. Ki daina zulumi akan komai. Sadiq ba zai ƙetare umarnin mahaifiyarsa ba, kin ji?
Shikenan ina, nagode.
Ba komai, ki koma gida ki huta.
Ina ki gaida gida.
Yawwa. To.
Gwado na bugun zuciya na ƙara sinadari, tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila.
Nafisa?
Ta fita tun ɗazu.
Bata gaya miki inda za ta je ba?
Bata gaya min inda za ta je ba, amma daman ta ce in gaya miki in kin tashi daga bacci ta fita yanzun nan za ta dawo.
To, shikenan.
Inna?
Na'am.
Dama ina so in gaya miki wata magana.
To, lafiya dai ko? Me ya faru?
Inna, duk da cewa kin fi ni sanin ya kamata, amma ya kamata ki bar Anti Nafisa ta auri Sadiq tunda ta ji ta gani.
Ta ji ta gani? Wannan ai ba dalili ba ne da za mu batta ta faɗa rami. Ke da kanki idan na batta ta auri Sadiq, ke da kanki sai kin dawo daga baya kina tunanin me ya sanya na batta ta aure shi. Tunda baya son ta ta haƙura kawai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Sadiya, sannu da zuwa. Ikon Allah. Ke ce da ranar na haka?
Eh wallahi.
Bismillah, zauna. Ummi, je ki kawo mata ruwa. Sannu da zuwa. Kin kwaso rana.
Wallahi kuwa.
Kalau dai ko?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Gajiya da mutan gidan lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Gaskiya ina ganin zan haƙura da Minal.
Yaya, me yasa za ka haƙura bayan ka san cewa komai ya zo ƙarshe?
Kullum haka ake faɗa. Amma kuma daga ƙarshe sai nasara ta juya min baya. Kuma wani abun duba, ta yaya zan iya samun Minal bacin mahaifinta ya yarda da aurenta da Sadiq?
Abin da yasa nake baka yaƙini, da alama Mariya za ta isar da saƙon da Sadiq ya bata.
Shin kina ganin cewa Mariya za ta iya isar da wannan saƙon?
Ƙwarai kuwa, domin hanyar da na biyo mata dole zai sa ta amsa.
Hanzari gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari tuwo ko fita ta numfashi.
Mahaifiyarka tana sona, amma kai baka sona. Ko da ke dole ma ka so ni.
Ba zai taɓa son ki ba. Kin yi mamaki ko? Baki taɓa gani na ba? Amma kuma ina baki amsa a cikin sha'anin da ya zama miki rai da jiki.
Da Allah, wace ce ki?
Baƙuwarki ce ni, kuma zan warkar da ke daga damuwanki. Idan kika bi hanyar da zan gaya miki, zuciyarki za ta zama irin ta Minal.
Kamar yaya zuciyana za ta zama irin ta Minal? Shine ban gane ba.
Kamar yanda in suka yi seti da Sadiq zuciyoyinsu suke bugawa. Haka ke ma idan kika yi seti da shi taki za ta buga.
Don Allah ki sanar da ni, ina son haka.
Zan sanar da ke sai bayan kwana 3, da misalin ƙarfe 3, kuma ku uku a wannan gurin.
Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai.
Salamu alaikum.
Sun da farin ciki.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa. Sadiq, na ga Nafisa akan hanya, amma ta gaya min daga nan take. Duk da dai ta ɓoye min wani abu, amma na ga damuwa a fuskanta. Sadiq, kana kan ra'ayinka ko kuma ka bi umarnina?
Zan bi umarninki, inna.
Na je na haɗu da Malam Haruna, mun yi magana da shi. Kai ma ya zai yi magana da kai. Nan ba da jimawa ba za a sa bikin aurenka da Nafisa.
To amma inna, ya batun magana karatu na kuma?
Kamar na san za ka ba da wannan uzurin. Shi isa gaba ɗaya za ka koma Kano. Akwai wani ma'aikata za ka gudanar da karatunka, kuma za ka samu sana'a wanda za ka riƙe matanka da shi.
Wallahi Sadiya, wallahi duk wannan hasashen na yi na ganin in yi ƙoƙarin cewa na fahimtar da mahaifiyarsa. Ita kanta Nafisar ba yanda ban yi in fahimtar da ita ba, amma ta ƙi. Shi ya sanya na ƙyale ta, wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho.
Inna, a fahimtar da na yi, innan Sadiq tana yi wa gidan nan kara ne. Duba da yadda ta ga shakuwan Nafisa da Sadiq tun na yarinta ne.
Amma dai ni ce uwan Nafisa, kuma na fahimci cewa Sadiq baya son ta. Kuma dan Sadiq bai aure Nafisa ba, zumuncin ba zai taɓa lalacewa ba.
Inna, ina Nafisa yanzu?
Ke?
Lafiya Nafisa?
Me yake faruwa?
Ha. To lafiya?
Shine.
Gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq, kana ina ne?
Ina gida.
Ina so mu haɗu da kai yanzun nan.
An samu nasara ne?
Kai dai mu haɗu da kai, akwai magana ne.
A ina zan same ki?
Ka same ni a kusa da gidan Malam Usman ɗan Baba.
Ganin zuwa.
Ok, ina jiran ka.
Sun da farin ciki.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta.
Ku sani cewa kula da lafiya wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Domin ita lafiya idan ba a kula da ita, wata rana sai mutum ya tsinci kansa cikin dana sani. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take taimaka al'umma wajen kula da lafiyarsu.
Bisa wannan dalili ne yasa muke amfani da magunguna masu inganci kuma waɗanda suka dace, waɗanda suke yaƙar cututtuka a jikin ɗan adam da kuma sama masa sauƙi nan take da izinin Ubangiji. Mu cibiyar Alhikima ba ma sakaci wajen gudanar da ayyukanmu. Muna kulawa sosai, muna kuma da magani masu sauƙi da rahusa.
Al'umma ku ne shaida, cibiyar Alhikima cibiya ce wadda mutane da dama suke jin daɗin mu'amala da ita, kuma suke zuwa da godiya da son barka akan ayyukan da take gudanarwa, musamman ma ga matsalolinmu mu mata, wanda ba abin da za mu ce ga cibiyar Alhikima sai godiya, domin kuwa suna kawo mana mafita a zamantakewar mu ta rayuwa.
Bisa ga wannan dalilin ne cibiyar Alhikima ta zamanantar da ayyukanta. Al'umma ku sani, muna sarrafa magungunanmu daga gari su koma na ruwa, saboda mafi yawan al'umma idan an ba su magani na gari ba sa iya sarrafa su su da kansu yadda za su samu damar amfani da shi. Cibiyar Alhikima ta sarrafa magungunanta da dama sun koma na ruwa, domin in mun ba wa al'umma su samu sauƙin sha kuma su samu sauƙin samun lafiya cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Ubangiji. Al'ummar jamhuriyar Nijar da Najeriya, ku sani cewa cibiyar Alhikima 'yar gida ce a gare ku, kuma muna kira da babban murya ga al'ummar faɗin duniya baki ɗaya, ga wanda suke da jinya ko larura kuma suke buƙatar magunguna na Alhikima, su neme mu ta waɗannan lambobin waya kai tsaye domin turo mana saƙonni ta WhatsApp su faɗa mana irin matsalolinsu da kuma inda suke. Mu kuma mun yi alkawari za mu taimaka musu da magunguna kuma mu aika musu duk inda suke. Ku sani cewa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana neman mu ne ta hanya ɗaya, wannan lambobin waya da kuke gani a kafar sadarwa. Assalamu alaikum.
Alhikima Medicine cibiyar haɗa magunguna su ne ke yi muku addu'a Allah tsare Najeriya.
Zuciyar masoya.
Magana ta gaskiya Sadiq, Nafisa haukacewa za ta yi muddin in baka aure ta ba.
Me yasa zaki faɗi wannan maganar haka?
A yanda na ga Nafisa ta shigo yanzu gida a firgice. Wai tana cewa wai ta ga wata ta haɗu da ita tana gaya mata cewa nan da kwana 3 kuma su 3 sannan da kuma ƙarfe 3. To uku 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 hauka ba kenan. Kai Sadiq, a yanda take magana ko in ce ta faɗa, gaskiya ya kamata ka ceci rayuwarta.
Yanzu mahaifiyata take faɗa min cewa za a sa ranar aure na da Nafisa saboda ta samu ƙanin mahaifina ta gaya masa. Shine nace mata aure babu sana'a ta yaya za a yi? Sai take Ce mun Kano zan koma. A can duk akwai abubuwan da ya kamata in yi har in riƙe matata. Saboda haka yanzu na amince zan auri Nafisa.
Gaskiya ka kyauta. Muddin kai haka, ka yi jihadi. Ka fitar da ita daga damuwa, kuma kai ma Allah zai fitar da kai daga cikin naka damuwar. Insha Allah.
Yanzu ina Nafisan take?
Nafisa dai tana cikin gida.
To shikenan. Bayan sallar magriba zan zo insha Allah. Zan je wurinta.
To shikenan.
Nagode.
Sai an jima.
Ya tabbata cewa akwai rayuwa bayan mutuwa, sannan kuma akwai rayuwa kafin zuwan mu wannan duniya. Shi yasa duk ruhin da kika ga yana ƙawance da wani ruhi, to sun taɓa rayuwa kafin zuwan mu wannan duniya.
Ba kowa ne ya san da haka ba. Da a ce mutane sun san da cewa rayuwa haɗuwar jini ce, da ba wanda zai yi gaba da wani. Zan yi rayuwa da wanda yake so na. Wanda baya so na, na san jininmu ne bai haɗu da shi ba.
Kina da saurin fahimtar abubuwa, amma kuma akan ɗan uwanki ba kya iya faɗin gaskiya.
Da alama kin manta cewa soyayyar jini ta fi rayuwa da budurwa.
Wani saƙo kike so ki bayyana ma?
Dan uwana ya fi zama wajibi a gare ni akan soyayyarsa.
To me zai sa yayi Nasir ba zai aure 'yar uwarsa ba? Ya kamata ƙarfin soyayyar jini ta kore kwaɗayin auren bare.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya
Gaskiya kin ba ƙwaƙwalwata dogon nazari. Saboda zai yi wahala ya Nasir ya karɓi wannan uzuri.
Maganar gaskiya, yayi Nasir ba zai auri Minal ba. Hakan yasa nake so mu ɗauke zuciyarsa daga kanta.
Menene ba ke ƙinin cewa ya Nasir ba zai auri Minal ba?
A cikin mafarkina na ga yayi Nasir bai auri Minal ba. Kuma a cikin wannan mafarkin nawa ni ma na kamu da wata soyayya. Abin da ya bani tabbacin cewa shine da na farka daga mafarkin sai na ɗora daga inda na tsaya.
Ni fa kin sa ni ado. Ya kamata ki fahimtar da ni ta yadda zan gane.
Ma'ana ni ma na faɗa wata soyayya mai kama da wacce Sadiq yake wa Minal. Kuma a cikin mafarkin nawa ke ma na ga zuciyarki tana bugawa fiye da yadda tasu take bugawa.
Wannan mafarkin naki ba gaskiya ba ne, ruɗin sheɗan ne.
Lalle wannan mafarkin nawa ba ruɗin sheɗan ba ne, gaskiya ne kuma zai tabbata.
Wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwadon wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Ido ya zo da kwalla.
Assalamu alaikum.
Mariya.
Ba Mariya ba ce, Zainab ce.
Dan Allah ina Mariya?
Gata. Minal ce.
Minal, ya kike?
Ba lafiya ba.
Menene kuma yake faruwa?
Dan Allah ina son haɗuwa da ke, magana ba za ta yiwu a waya ba.
Yaushe kike son mu haɗu?
Mahaifina ya hana ni fita. Dan Allah ki zo gidanmu, ina son ganin ki.
To zan zo gobe in Allah ya kai mu.
A'a, idan ya wuce yau zuciyata za ta buga, don Allah ki zo yau.
To ai dare yayi, yanzu fa in kika duba za ki ga ƙarfe 8 da wani abu.
Magana ba za ta wuce minti 10 ba.
To shikenan, gani nan.
Wa alaikum salam. Humaira, kina ina?
Menene yake faruwa?
Bata dai gaya min ba, amma ta ce tana son gani na yanzu. Anya ku Sadiq bai faɗa wa Minal abin da na ce ba zan iya ba?
Ai dama na faɗa miki, a cikin abubuwa guda biyu da na faɗa miki dole sai ɗaya ya faru. Ko dai ya rabu da Minal ko kuma ya ɓata da iyayensa. Amma fa har yanzu maganar mafarkinki a kaina tana sani a cikin ruɗani.
Ba ma za ki ruɗe ba, sai ranar da mafarkin ya tabbata, kuma gab yake da ya tabbata. Ina tsoron rabuwar Minal da Sadiq. Wannan shine abin da yake tayar min da hankali.
Mun yi magana da likitan da zai miki aiki, amma sai dai yanda ya gaya min akwai haɗarin gaske.
Menene haɗarin?
Ita zuciya tana da bambanci da sauran gaɓoɓi. Idan aka ce za a miki wannan aikin, to a cikin abu guda biyu dole ɗaya sai ya faru, wato nasara ko rashin nasara.
Wanne ne ya fi kusa da aiki?
Shine ni ma ban sani ba.
Gaskiya Zulaihat, idan har rashin nasara ne ya fi kusa da aikin, to za mu canza salo. Amma kuma idan nasara ne ta fi kusa da shi, to zan yi shahada.
Gaskiya Sakina, kina bani mamaki.
Ba ma ke ba. Ni kaina idan na ji wani ƙarfin gwiwa, ji nake ina ma zuciyata ce take bugawa tun farko ba ta Minal ba. Gaskiya Zulaihat, idan har buƙata za ta biya, to zan sadaukar da kaina akan soyayya ne.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in duhu ya ya sanya fitila.
Shi kowanne daban amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina son ki zama iri na ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Ake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, ni da Kanwata.
Wani ɗan ana ce ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya ba ki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sun ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni.
Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da kanwata, ni da kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salinta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba, gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi abin kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke cike da kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya ce, ya gaskiya da faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Tafi hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Ba zai ki ƙara faɗi ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka. Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki? Na sa.
Yawa mummy, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban yi ce. Mummy, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.
Ba ke tsoron abin da zai faru nan gaba? Wannan fa kamar damfara ne. Ni fa ba damfara nake yi ba.
Rabu da ita Aisha, bata san me bambanci tsakanin wankiya da damfara ba.
To idan ba za ki dan ba, rage miki hanya mana.
Ai ni ba a rage min hanya. Sai dai a ɗauke ni a kai ni inda za a kai ni in gama abin da zan gama, kuma a ɗauko ni a maida ni inda za a maida ni.
Wataƙila idan ka samu rataya a wuyanka ba ka iya gane nauyin da yake wuyanka. Laifin mai laifi laifi, laifin mai haƙuri kuma haƙuri. Rigar da ake saka ta babu wuya, hakika akwai tasgaro a cikinta. Shin menene leƙenta kuma menene rashin leƙenta? Aisha Indo.
Ya haka wai? Me kake hanzari?
A bari ya wuce shi yake kawo da rabon mai. Wannan ne yasa za ki gane cewa na gabu da komai.
Iya kisisinata da neman damfara da kuma ta damfara mutane ya kai ta ya baro ta, sai dai kashi a wani layin daban idan ta yi ziri kuma ta jazarar layin ta na zara tana iya cin magacinta. Ta sha alwashin sai ta kai kowa ƙasa, ta sha alwashin damfara ta shine ribarta, ta sha alwashin sana'a ta shine ta damfara kowa, bata kyala namiji ba, bata kyala mace ba. Aisha Indo.
Na kai shekara ɗaya bana hawar motan haya. Kina nan a tsaye mota mai rai da lafiyar ta za ta zo har nan gurin ta ɗauke ni zaki.
Allah ya isa kuɗi na, wallahi na rantse da Allah da ba zan taɓa yafe miki ba, wallahi na rantse, wallahi wuta balbal.
Aisha Indo.
Mai haƙuri shi ne da riba, ni da kai ba mai nadama. Kar ka zarce hasashe na, kai ka zam hasken ganina.
Wai a cikin mazan da kike damfara, akwai wanda kika taɓa riska ba halinsa ba ne?
Tun maza haka suke, tun mayin mata ne. Ai in dai da mayu a bari, ai batun rashin kuɗi babu.
Maza maganin talauci. In kin aiko kuɗin ai ga ƙannan ki ga abubuwa da yawa.
Aisha Indo. Daukar nauyin shirin Mai Gadon Zinare, wanda ya shirya Nazir Dan Hajiya, ba da umarni Awal D ya kasai. Sai ku yi subscribing a tashar mai suna Mai Gadon Zinare TV, a nan ne kadai za mu fara saka muku wannan shiri Aisha Indo.